Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ‘Yan uwa, yaranmu, abokananmu manyan gobe, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na yara manyan gobe.
Manyan gobe.
A shirin yara manyan gobe yana zuwa muku daga nan tashar mai albarka Afirka TV 3, wanda yake zuwa muku yau shine na farko da muke zuwa muku bayan hutu da muka ji na dogon lokaci. Amma Allah ya yi mun dawo, kamar yadda muku alkawari mun dawo kuma mun dawo da ƙarfinmu.
Na'am.
To muna fatan kuna tare da mu kuma za ku kasance da mu a cikin wannan fage namu.
Gaskiya ne. Fage ko in ce wannan daure ko in ce wannan kai komai ma.
Eh. So mun taɓi.
So yauwa to ai amma dai ka sani dai su wannan shiri namu yan uwa ka ku ga mun tafi wannan dogon hutu.
So mun taɓi na Ramadan.
A'a, ba hutu ba ne ba, an ce ja daga baya garago ba tsoro ba ne, shirin ne.
Ba tsoro ba ne, shiri ne ko?
To don haka yan uwa mun yauwa, don haka yan uwa a wannan shiri ko in ce a wannan dawowa mun taho muku da shirye-shirye ko da abubuwa wanda za su ƙayatar da ku na musamman sosai da sosai, wanda na san za ku fa'idanta kuma za ku nishaɗantu, kamar wanda shine taken wannan shiri ɗin na me ta wannan yaron da yake cewa mama kunna mun Afirka TV 3.
In aka yi haka ko? Sai a gwada? Sosai sosai.
To don haka ma a cikin wannan shiri yan uwa, a wannan halka ko a wannan shiri muka gayyato muku wasu 'yan dugi-dugi ko in ce wasu abokai, manya-manyan abokai wanda ba su taɓa shigowa cikin wannan shirin ba, wanda za mu ji daga gare su kafin wani abu.
Manya-manyan abokananmu. Sosai. To amma kafin mu je mu ji, 'yan uwan bara kar su manta wannan shi yana zuwa musu kai tsaye daga Afirka TV 3. Sannan 'yan uwanmu na Saudiya da ba sa iya kallon mu, Saudiya, Libya, Sudan da ba sa iya kallon mu, za su iya kallon mu ta waya Android ko kuma ta Apple ko kuma ta YouTube ko kuma ta Facebook.
Yauwa sauran yauwa ta wayan Android, sannan YouTube ko kuma yauwa ko Facebook gaba ɗaya duka, yauwa shiri kai tsaye kenan ma'ana.
Yauwa duk za su iya kallon mu a kai. Sannan abokanan mun canja lamban kiran waya.
Ina a wannan ai za mu musu bayani, misali za a nuna musu nambobin da za su kira domin shigowa cikin wannan shiri din kuma ba da gudunmawarsu.
So sabida haka yauwa za a musu wannan. Sosai. To amma yanzu kafin mu je ya kamata mu je mu buɗe karatun.
To amma kafin fara din, kamar yadda ka faɗa ne, to ya kamata mu fara buɗewa da karatun Alƙur'ani.
Mu buɗe da karatu ko?
To ana kai tsaye ai cikin bakin namu mu zaɓi wani daga cikin
Eh, mun samu ɗaya mutum nan muna da ɗaya a cikin ƙawayenmu ma akwai karatu Ƙur'ani, sai mu je a gurin ƙawayenmu, sai mu zo mu je a jagon abokananmu.
yauwa da ya karanto mana. To yayi shi kenan.
Ina ganin haka za mu yi.
To
To yan uwan masu kallon mu, ku jira tare da mu, za mu je mu saurari karatun Alƙur'ani daga bakin ɗaya daga cikin ƙawayenmu wanda suka turo mana da karatun Alƙur'ani. Saboda haka yayi Shahir, idan ka shirya, mu mun shirya a sa mana karatun Alƙur'ani daga bakin ƙawarmu.
Ku je makaranta, ku yi haddar Ƙur'ani, ku yi haddar Ƙur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
Masha Allah, yar uwa ko in ce kawa Malama Afiya ko kaji yadda take ta turka turka da Alkur'ani malam.
Mm.
Kai to gaskiya muna godiya ga wannan ƙoƙari da kika yi mana. Da fatan yan uwa sun ji wannan karatu nata mai daɗi, kuma muna mata fatan Allah ta'ala kamar yadda iyayenta suka sa ta ta jajirce take ƙoƙari ko Allah ya bata ikon haddace Alkur'ani mai girma. To kai tsaye ina ga su ma sai mu leƙa gurin bakin namu ko domin mu ji su ma me suke ɗauke mana da shi na daga karatun Alkur'ani, ma'ana as usual, ma'ana kai kaji wani ce as usual yau to ma'ana to ai mantawa ne, ya haƙuri ya haƙuri.
Amin amin. Mm. Mm. As usual. Mu an faɗa mu Turawa ne? Mu Hausawa ne.
To kamar ko da
To shikenan.
An haƙura.
To kamar yadda muka saba kai yauwa, to don haka za mu leƙa gurin ɗan uwa Malam Usman domin
Amma kai ya kamata ya faɗa mana sunansa sai ya yi karatun tukunna.
Eh, haka ne. Eh, gaskiya ne. To dan uwa Malam Usman, ya sunanka?
Usman Amin Abubakar Sulaiman.
Usman.
A ka riƙe da hannunka.
Ka riƙe, ka riƙe.
Yawwa.
Usman Amin Abubakar Sulaiman.
To Malam Usman, to dan karanta mana kaɗan daga cikin mata sana daga cikin Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان يطغى أن رآه استغنى. إلا إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى ألم يعلم بأن
Aw amara bittaqwa.
أرأيت إن كذب وتولى. ألم نعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Masha Allah, mun gode ƙwarai, barakallahu fik.
Masha Allah, masha Allah, jazakallahu khairan. Ka ji karatu mai daɗi.
Eh wallahi kaga ai yayi ƙoƙari.
Saura babban abokina
To saura Malam Haidar ko dan kaji wani na faɗi sunan shi, shi ma ya faɗa mana sunansa da kansa.
zai faɗa mana sunansa.
Ya sunanka?
Haidar Amin Abubakar Suleiman.
Masha Allah. To kai ma karanta mana abu karatu.
Tun wala. Kai ma karanta mana karatun Qur'ani.
بسم الله.
A'udhu billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها
So ne sai
Eh.
بأن ربك أوحى لها.
ya da ya sani
Eh.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Na'am, na'am, na'am. Yawma izin.
Yazdurun nasu ashtatan ko?
Aiwa, aiwa.
To ai shi ne na ce.
Eh, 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 yawa haka ne, kai daidai.
Haka ne, kai daidai. Shi yayi kuskure.
Eh, ni ne kuskure.
ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha
Mun gode ƙwarai yan uwa, ko in ce wannan abokai, da wannan karatu da kuka yi mana mai albarka, muna godiya. To dan uwa Malam Ammar, ai ka gama kai da Allah. Kai kalle ni, kalle ni.
An kiɗin, an kiɗin.
To kun gan shi ko?
Goyin in kalle shi?
Kun gan shi ko?
In kalle shi to shikenan, tunda Malam Usman ce in kalle ka to shikenan zan taimaka an kalle ka.
Yau to shikenan ba bayan tun da aka fara ma baka ce ma yan uwa me za mu tattauna a cikin shirin ba.
Au, ai ka san da yake.
Kai, kai, me haka? Gande ne baya azumi.
Yunwa.
Ya ma waƙan nan da ake gande baya azumi me? Ya zama gemun masara ko?
Ah, ba su sani ba. Ah, kai ne gemun masara.
Kai ne ka zama gemun masara. To shikenan, to gaya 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 mana, gaya mana, gaya mana.
Ni da abokaina muna azumi, kai dai baka azumi. To shikenan. Ka ga dai abu ya haɗu da yawa.
Yau, eh gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Ga azumi. To a cikin azumi akwai abin da ya kamata abokananmu su kiyaye, alƙawari.
Eh gaskiya ne. Eh kuma kaga Allah ya ce wa aufu bil ahad. Innal ahada kana mas'ula.
Yawwa! Kana masula. Amma kafin nan tukunna, abokina, azumin ka nawa tukunna?
Gaskiya ne.
Azumi na uku.
Okay.
Riƙa a baki. Azumin ka nawa?
Azumi na uku.
Uku guda ɗaya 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 ko kuma rabi da rabi?
Eh ka san akwai azumi da ake yin rabi ko?
Rabi
Daga safe zuwa sallan magariba ko kuma daga safe zuwa azahar?
Azahar?
A'a, ɗaya ɗaya.
Ɗaɗɗaya? Masha Allah.
Masha Allah.
Malam Haidar fa?
Azumin ka nawa kai?
Azumin ka nawa?
Kadai ka ce min rabi kai.
Azumi na.
Nawa?
Rabi. Ka yi rabi?
Eh, amma dai na gama rabi.
Yawwa, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ka gama rabi? Masha Allah, masha Allah. To shikenan abokina rabi.
To
Kai azumin ka nawa? Mhm.
ko ɗaya.
Ai da ma na sani ka fi shi azumi, ka fi shi azumi.
Wai ka yadda ban yi azumi ba?
Ban yadda ba.
Yawwa, shi ma ba zai yadda ba ai.
Au, ka bani kunya kenan. To shikenan ba laifi shikenan.
Eh to.
To ma yawwa, nan wajen muna kamata mu magana akan
Eh, mai alƙawari.
alƙawari.
Yawwa. So gaskiya ya kamata ki mana bayani akan me ake nufi da alƙawari.
Eh amma zan yi, amma gaskiya ina buƙatar in ji na jima ban ji ba.
Me?
Na jima ban ji ba.
Baka ji me ba?
Mama, a kunna mana Afirka TV 3. Allah ji kan Amir.
Gaskiya ne, kuma kaga kaman Allah ya saka ma Amir da alkhairi, Allah kuma ya gafarta masa.
Amin, amin. Amin, amin.
Hakka tuna mu za ka sa ni kuka.
To shikenan, shikenan.
Babban abokinmu da ya mana waƙa mai kyau.
Ya mana waƙa. Ko?
Shikenan, ba komai, ba komai.
Kun taɓa jin waƙa mama kunna mana Afirka TV 3?
Za su ji. To don haka yanzu yan uwa da mu da ku gaba ɗaya ku kasance domin mu je mu saurari wannan waƙa domin tunawa da ɗan uwa shi ma wancan Amir wanda ya mana wannan waƙa ɗin da ya rasu.
To yau za ku ji ta.
Muna fatan Allah ya masa rahama. Sannan mu dawo mu ci gaba da tattaunawa a cikin abin da muke tattaunawa ko a cikin abin da ɗan uwa ya muku alkawari cewa maudu'in da za mu tattauna shine akan me?
Abin da ka musu alkawari.
Akan alkawari. So sai mu ji me ake nufi da alkawari, musamman ma alkawari a cikin watan azumin Ramadana ko?
Sosai.
To don haka sai mun dawo.
Mama, a kunna mun Afirka TV. Afirka TV 3 Hausa, nima ina son ku. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Afirka TV ta ce, da safe mu gaida iyaye. Afirka TV ta ce, ku yi ta karatu yara. Afirka TV ta ce, banda kiwa yara. Afirka TV ta ce, kullum gida ai shara. Afirka TV ta ce, wanke wanke alura. Afirka TV ta ce, ɗaki kicin ai gyara. Afirka TV ta ce, banda tsokana yara. Afirka TV ta ce, ƙarya da gulma a daina. Afirka TV ta ce, zage-zage a daina. Afirka TV ta ce, ku tashi ku farka yara domin ku ne manyan gobe. Ilmantarwa gami ga nishaɗantarwa, kasance da Afirka TV 3 Hausa. Kar ka canza tasha. Mama, a kunna mun Afirka.
Waye wannan?
Ka ji waƙan Afirka TV?
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Afirka TV ta ce, da safe mu gaida iyaye. Afirka TV ta ce, ku yi ta karatu yara. Afirka TV ta ce, banda kiwa yara. Afirka TV ta ce, kullum gida ai shara. Afirka TV ta ce, wanke-wanke alura. Afirka TV ta ce, ɗaki kicin ai gyara. Afirka TV ta ce, banda tsokana yara. Afirka TV ta ce, ƙarya da gulma a daina. Afirka TV ta ce, zage-zage a daina. Afirka TV ta ce, ku tashi ku farka yara domin ku ne manyan gobe. Ilmantarwa gami ga nishaɗantarwa, kasance da Afirka TV 3 Hausa. Kar ka canza tasha. Mama, a kunna mun Afirka TV. Afirka TV 3 Hausa, nima ina son ku. Yara manyan gobe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Bilal Mustapha Muqaddas. Abinda nake jin daɗi idan ana yin Ramadan, Allah yana ba mutane falala, kuma mutane suna yin ibada, suna yin azumi da tahajjud. Ina jin daɗi saboda ana ɗinka mana kayan sallah, muna jin daɗin Ramadan.
Ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar, ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, kitabullah.
To masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mun gode wa Dan uwa Malam Amir da wannan waƙa, kuma muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa su ne suna cikin matasa 'yan samarin aljanna ko?
Yan uwa Malam Amir da kuma ɗan uwa da ya yi wata 'yan Na'am, amin, amin. Amin, amin, amin. 'Yan sama sama, yawwa, 'yan samarin aljanna, amin, amin.
Eh, sannan Malam Bilal ma da ya
Eh to yawwa mana ya nuna mana jin daɗinsa da watan azumi ko irin abubuwan da ake a cikin watan azumi.
yawwa, ka san ni ma ina jin daɗi azumi ya zo fa.
Ka ai kai dai bari kawai, ka san ma abin da ya fi burge ni irin in ana tarawih ɗin nan.
Mm. Kana zuwa tarawih?
Haba kai, ina zuwa wallahi.
Malam Usman,
Eh, kaga ya kamata ma farko abin da na farko yauwa, eh, shin ka san ita sallah da ake yi ta dare, ai kana zuwa ko?
mu tambaye shi tarawihi nawa ne? Mm.
Asham.
Asham.
Yauwa, asham da ake yi ko? Yauwa,
Ban zuwa, amma dai ina a gida.
Kana a gida?
yauwa, kana yin a gida? To amma dai tambaya dai da zan mai shine, shin wai me aka fi so ma mutum ya yi a azumi, tunda kaga dai muna cikin wata mai albarka?
Masha Allah. Mhm.
Ibada da taimakon maman shi da kuma ya so iyayen shi sosai.
Sosai sosai.
Masha Allah. Bayan nan fa Malam Haidar fa, me ake so mutum ya yi da azumi?
Malam Haidar fa.
In maman shi ta ce ya bari, ya bari.
Na'am, ma'ana ana so mutum ya dinga biyayya ga iyaye ko?
Masha Allah.
Ko yauwa kai dai yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
To mu gaisa gaskiya wannan yayi ƙoƙari, mu gaisa mu gaisa.
To amin.
Yayi ƙoƙari, kai ma mu gaisa da kai. Yayi ƙoƙari. To kaga a cikin ya taɓo mana da maudu'in mu da za mu yi magana na dama alƙawari.
Yauwa to. Gaskiya ne kaga, eh, alƙawari haka ne.
Shi ka san tunda alƙawarin dama iri-iri ne.
Kala daban daban ne.
Yana da alƙawari tsakaninka da Allah na farko.
Eh, na farko kenan. Na'am, wanda Allah zai tambayi mutum kuma.
Alƙawari yawwa zai tambaye ka shine wannan, shine Ramadan.
Aha, aha. Yauwa, gaba ɗaya tunda watan azumi ya shigo.
Ramadan.
To amma kuma kana magana alƙawari ne, a matsayina na yaro shikenan sai a ce ni ma na yi alƙawari da na azumi?
Kai ma ka yi alƙawari. Ka yi alƙawari tunda ka tashi, ka tashi za ka yi azumi.
A a a eh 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 mm, eh
Idan ka ce za ka yi rabin azumi ne, ka faɗa wa maman zan yi rabin azumi. A dama azumi tsakaninka da Allah ne ko?
eh, yauwa, eh, to.
Yawwa, to idan ka ce za ka yi rabin azumi daga ƙarfe kafin asuba zuwa azahar kenan ko?
Mm, eh eh, na'am, haka ne.
Zuwa azahar rabin azumi kenan.
Haka ne, yauwa, ma'ana na yi rabi sai in ci abinci na.
Rabi. To a rabin nan alƙawari ne.
Eh, gaskiya ne.
Alƙawarin shine ba za ka ci abinci ba.
Eh eh, kai, duk abincin safe da ake ci, in breakfast da ake yi, fuɗur, ba zan ci ba.
Ba za ka ci abinci ba. To ba ka yi kafin asuba ba? Sahur.
Wai in mutum ya sahur shikenan ba zai ci abincin safe ba?
Yawwa, ai ka yi sahur.
Ka ji fa wai abin da yake
Ina ce mutum
Idan baka dai yi sahur ba za ka ci abinci da safe.
shi, yauwa, ka gani, yauwa, in baka yi sahur ba ko?
yau in ba ka yi sahur ba kenan. To in ka yi sahur kuma ba za ka ci ba.
To yauwa. To
Masha Allah.
yauwa, to eh, na yadda, amma a ce kawai shikenan ni ba zan ci abinci ba.
A to, to shi kenan ka ga wannan ma mutum bai kamata a ce ya in ka yi sau ka ci abinci sau ɗaya sai ka bari har sai rana ta zo azahar sai ka sha ruwanka lokacin wannan azumin.
A ci sai ƙarfe azahar ina yaro. To eh eh, to wannan alƙawari, to alƙawari kenan. To kuma ma shin wannan alƙawarin kuma ni ma a yaro shikenan sai a ce ba kai ka tuna lokacin nan in an ce mutum yana azumi sai ya shiga ɗan bayan ƙofa sai ya ɗan shasha ruwa.
Yawwa kar mm. Ah, yana da kyau ka koya tun kana yaro.
Shi ma wannan in mutum ya
Yawwa, irin yanda ban ganka kayan
Wannan azumin
alƙawari kai yayi wannan ɗin.
nan ba.
ƙarya ne.
Ai me yin azumin ƙarya kenan ko?
Azumin ƙarya.
Aha, ma'ana in mutum yana azumin ƙarya ne shine sai ya koma bayan ƙarƙashin gado ko sai ya sha ruwa. Ma'ana wannan kaga bai dace ba kenan.
Ko ya shige mota ya sha.
Yauwa, ko ya shiga mota ko ya je wani wurin ya ɗan samu dai, wani ma har banɗaki suke shiga ko sai su je su sai mutum ya je ya ci abinci ko.
Ya ci abinci. Wani ci abinci.
Ma'ana kaga wannan me bai riƙo da alƙawarin nan da muke magana ba ko?
Da alƙawari dai ba yawwa.
Yauwa, to gaskiya ne, to shikenan na fahimta.
Sannan ma da alƙawari yawwa kana da iyaye kuma.
Aha, wannan alƙawari tsakanin mutum wannan kenan. Eh, gaskiya ne.
Sannan kana da alƙawari tsakaninka da abokanai, tsakaninka da yayanka, tsakaninka da ƙaninka.
Eh eh eh, kai har da ƙani?
Duka. Har da ƙani.
Yanzu kana nufin Usi da Haidar suna Usman eh, Haidar, eh, to haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ba mu misali.
Yanzu idan Mustapha Usman kai ya ma Haidar alƙawari dole sai ya cika. To misali, baka misali.
Yauwa.
Shi abokina Malam Haidar ya dawo daga makaranta.
Eh eh,
An ba shi homework ya yi aikin gida homework.
eh, ma'ana aikin gida. Eh eh, mm,
To sai aka ce shi sai Haidar ya ce shi abin ya ɗan ƙarfinsa, sai yaya Usman ya ce to shi kenan na maka alƙawari zan taimake kan an sha ruwa.
mm, eh eh eh. Yauwa, kuma kaga musamman a wannan wata da muke cikin azumi, malamai ko in ce makarantu da yawa musamman a irin ƙasashen nan da muke na Larabawa, yawa ana ba da hadda Alƙur'ani sannan kuma ana ma yin hutu.
Yawwa, kaga ko ana ba da haddan Ƙur'ani.
Sai a ce ku yi hadda Alƙur'ani, kuna dawowa makaranta sai ku dinga wannan abin da suke kira tasmi'i ko mutum ka je ka ba da haddan ka abin da ka haddace ko.
Yawwa, yawwa, ka je ka ba da haddan abin da ka haddace.
Ma'ana shi kansa wannan shi ma wani alƙawari ne kenan mutum ya ɗauka tsakaninsa da malamai sannan kuma tsakaninsa da iyayensa da suka tura shi wannan Kuma wani dama ce mutum ya samu a cikin wannan azumi ko wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadan ko?
Yawwa to.
Ma'ana dama mai kaga ai shi dama musamman aka ce assignment ko in ce homework da ake bayarwa na Ramadan, kaga ana ba da ne na Alkur'ani, kuma sai ya dace da cewa watan azumi wata ne da Allah ya ce mai shahar Ramadan allazi an karanta Qur'an hudan linnas.
Watan Alƙur'ani. Unzila fihi alquran.
Kai ka ji fa wani usulubi na Alkur'ani malam mai daɗi. Kai daga jin an ce hudan linnas akwai liɗifi, akwai tausayawa musamman ga mu yara.
Yawwa.
Ka san shi addinin musulunci fa kullum fa yana dubawa kowanne mataki na ɗan adam ko? Yawwa, kuma musamman matakin farko namu na mu 'yan yara 'yan dugu-dugu kamar irin su Usman ɗin nan, kamar ni ko?
A to dama mana. Kai ɗin.
Eh. Ko?
Kai da shi wa girma wani, Malam Haidar? A'a, ba kai ba.
A'a, to ba mu amsa.
Ba ma Haidar ba mu amsa.
Waye babba, waye babba?
Da wannan da kai waye babba?
Ba kai ba ne ba? Ai kai ne babba ko?
Ka girme shi ko ya girme ka? Sa a baki.
Waye babba? Waye girma wani?
Ya daina kallon ka.
To.
Waye babba? Kai ne ko shi?
Ni.
Yawwa. Na san shi ne dama. Ai ya girme ka.
A'a, eh, na san dalili. Ka san me ya ce?
Mm.
Ranan nan mun yi hira da shi, na ce me yake so ya zama a rayuwa, sai ya ce yana so ya zama soja. Ko me kake so ka zama a rayuwarka kace?
Soja.
Yawwa, dan sa a bakinka.
Sa a bakinka.
Kana so ka zama soja?
Mene?
Ko me yasa kake so ka zama soja?
Eh. Saboda in na ga
In ka ga me?
haramun sai in kashe shi.
Yawwa, in ka san ga 'yan uwanmu da ba sa jin Larabci, ma'ana harami shine in ya ga ɓarawo.
Masha Allah. Mm. Mm.
Ma'ana yana so ya shiga soja ne saboda ya dinga harbe ɓarayi.
Mm. Saboda ya dinga hana ɓarayi.
Yawwa, kai to gaskiya muna maka kyakkyawan fata.
Yawwa.
Ka san ɓarayin fa kala da mataki mataki ne.
Amma wannan mu bar shi tukunna.
Akwai au au to shikenan shikenan eh.
Mu bar wannan magana yanzu shi muna magana.
Yawwa.
Kaga idan yaya Usman ya ce zai taimaki yaya
Mm, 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 mm.
Haidar a aiki, to ya zama dole ya cika alkawari.
Haidar, eh,
Ka san muna da wani abu, idan yaya yana ganin ƙaninsa ne, ai na dan na ce zan taya ka.
gaskiya ne. Eh, mm, eh, to ba wajibi ne aka ba alƙawari ba ne ba.
Ba wajibi ba ne, alkawari ba ne, amma alkawari ne fa.
Eh, gaskiya ne, alƙawari ne domin shine babba, shine babba.
Alkawari ne ka ɗauka. Yauwa, kai ne babba, kai ka ce za ka ɗauka.
Yawwa, kuma ya kamata ka yi ɗin. Mm, mm, mm.
Yauwa, to ya kamata ka cika. Kaga idan ka zo ka ce yaya Usman ya koya wa yaya Haidar karatunsa, ya cika alkawari.
Eh,
Allah kuma zai ba shi lada.
gaskiya ne. Kuma ka san fa wani lokacin su ƙananan ma fa suna yin ƙoƙari fiye da su manya. To don haka shi ma ƙarami ɗin idan ya ga yayan shi bai iya abu ba yana yi. Ka san ana ba da wani ƙissa da ake cewa wai wata yarinya ce ta zo saboda mai ƙoƙari a makaranta malam, sai ta ga irin malamin su yana koya musu yadda ake alwala, ana kaza karatu ta dai malami mutumin kirki malam yana koya musu yadda ake ibada.
Mm.
To sai aka ci sa'a mahaifinta ba wai wannan ba ne, shi ba malami ba ne yau, kuma ma dai dan zuwa makarantar ba dan jejje ba can yanda ya kamata.
Ba malami ba ne can can.
A titi aka dan tsinci abin nan din kawai sai ta ga yana alwala. Ta tsaya ta kalle shi, ta kalle shi, ta kalle shi, ta ce kai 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 kai, wallahi abba, in ma inda malamin mu ya ganka, malam wani ya ganka, sai ya ma dukan tsiya, sai ya zane ka saboda baka iya alwala ba. Ma'ana kaga me ana so mai yaro ya zama to yana da wayo, sannan kuma duk abin da ake koya mai yana yin ƙoƙari ya ga ya iya shi sosai da sosai.
Da wayo.
Ko wannan shine.
Mm.
Sannan kuma me tite me zan ce ma tunamu Dulla kai ne.
Ka manta. To shikenan, ni bari in dawo kan abokina.
To Usman
Malam Usman. A kai me kake so ka zama idan ka girma?
a rayuwa?
Doctor.
Masha Allah.
Dakta, dakta, likita ko me yawan mutane allura?
Dakta. Dakta mai ma mutane allura?
Wanne?
Wanne?
Mai taimakon mutane in ba sa lafiya.
Ba su da lafiya.
Ba su da lafiya, masha Allah ka.
Masha Allah, kana son dakta kenan.
Eh na'am, to muna godiya ƙwarai da fatan
To shikenan.
Mai
Ya?
Allah ya.
mutane allura sunan shi nurse.
Masha Allah, sunan shi nurse.
Ok, sunan shi nurse. Ah, ma'ana mai kula da marasa lafiya kenan ko? Ita ya ba su magani ya wa.
Kai kana son dakta wanda zai dinga ba mutane magani da wannan kenan.
To masha Allah, muna fatan Allah ya cika maka wannan buri ɗin.
Masha Allah. Kaga ga dakta ga soja.
Ga kuma soja. Yauwa, ga mai yunwa.
Kai kuma fa?
Ni in na girma wai?
Mm.
Ni mai maka tuna min rannan?
Ya yi wa ɗan ƙwallo ko?
Ɗan ƙwallo ina so in zama Muhammad.
Kai bai iya ƙwallo ba. Ka iya ƙwallo?
Na iya ƙwallo.
Sosai? Lamba nawa kake bugawa? Lamba nawa kake bugawa?
Lamba nawa kake yi in ana yi?
Lamba.
Cin ƙwallo kake ko?
Ka iya gola ko kuma ka iya shot?
Ka yi shot.
Shot.
Eh, shot.
Eh, ma'ana kai striker ne kenan.
Malam Haidar fa, kai wanne ka iya?
Me kake a ƙwallo? Kana yin ƙwallo ma? A'a, shi na san me yake yi, boxing yake yi. Eh, dan na taɓa ganin
Boxing?
Ko wrestling.
shi. Eh, yauwa wrestling na gan shi rannan, yauwa wrestling ko da na
Kana wrestling? Amma ba ka ɗaga yaya kana buga shi a ƙasa ko?
Ban.
Ai
Abun wasa yake yi.
Eh, Kuma baka sani ba, ranar da naga yana yi ko sai ni ce mai gaskiya kaga wannan abin da ake na wrestling ɗin nan ba kan mutum ya ce zai practicing nashi.
Oh, kana da abun wasan ka.
In ka ce za ka yi tam
Sai tuna mun lokacin da muna irin wasa ɗin nan. Ko wani abokinmu mun ga wrestling sai muka zo yin zangwada. Da na ɗauke shi haka. Ka san da ake ɗaga mutum sama a wrestling.
Irin su John Cena su waye ɗin nan.
Ɗaga shi na buga shi da ƙasa.
La haula. Baka fasa mai kai ba dai ko?
Ina bayan shi dai. Ai bayan shi ya tashi dinga kuka.
La ilaha illallah.
Aka zo aka ce me ya faru? Muka ce wrestling muke yi.
To kaga
Sai na ɗaga shi na buga. To saboda haka a daina. A daina wasan banza.
Gaskiya ba a so. To
Kaga yadda Aminu ya ce wasan banza a daina.
A daina, yawwa.
Kusan wasa kenan.
Yawwa, kaga ba a so mutum yayi. To yan uwa, kai kaga da Allah muna ta tafiya ba mu yan uwa.
Ba a so
Yan uwa, wannan shiri fa yana zuwa muku ne kai tsaye, sannan naga ana ta sa muku lambobi da za ku kira domin ku ba da taku gudunmawar a cikin wannan shiri namu, musamman abubuwan da muke tattauna akan amana ko kuma dai duk wani sako da kake ɗauke da shi na azumi, kamar yadda dan uwa ya nuna mana nashi farin cikin na yake jin daɗin azumi, yana son tarawih, yana son abubuwa abubuwa dai.
Ko kana shi amana. Farin cikin me yasa yake jin daɗin azumi.
Sannan azumi wata ne da Allah ta'ala yake ba wa mutane lada, kai ma yake ninninka lada ko Allah ta'ala yana ninninka lada a ciki ko?
Malala Malala gashin saniya.
Gashin kai raƙumi.
A, ai saniya ta fi raƙumi.
Tunkiya ake cewa. A'a. Kai baka to shikenan, malala gashin rago, malala gashin tunkiya.
Gashin rago to. Gashin kaza.
To kuma dai menene dai, lada ne Allah yake ba wa mutum, lada mai yawa mai yawa mai yawan gaske.
Gashin kaza.
To muna fatan yan uwa za ku kira domin ku ba mu wannan taku gudunmawa din. Amma kafin mu ci gaba, ai muna da abubuwa da yan uwanmu suka turo mana ko? Da haka Yawwa, namu farin ciki na abin da suka turo mana ya kamata mu dan ƙara koma domin mu ji ko don mu ƙara tunatar da yan uwa cewa su ma fa za su iya kira kai tsaye domin su ba su tasu gudunmawa din.
Sosai, muna da farin cikin da suka tura mana.
Sannan kuma za su iya tura kamar wanda yan uwa ɗin nan suka turo ta namban mu ta WhatsApp ko za su iya turowa domin su ma a sanya kamar yadda wannan shine al'ada na wannan shiri din.
Eh, ta WhatsApp.
To kaji daga fara sanarwa ga mun samu wani yana kira.
Muna da kira. To ɗaukan mana mu ji wane ne.
To, ɗauka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To nam kiran namu ya riga ya yanke.
Ya yanke. Shikenan, ba laifi.
Allah sarki, na san dai wanda zai kira din insha Allah zai ƙara kira. Kuma na san Eh, Malam Jafar ko?
Wataƙila ma yana ganin ko Malam Jafar ne. Sheikh Jafar.
Yawwa, Sheikh Jafar daga Najeriya.
Sheikh Jafar, eh.
Kai Allah sarki, sai ka tuna min da ɗan uwa Malam Abuya. Dan na san da tuni Malam Abuya ba sa kallon mu.
Allah sarki, Malam Abuya yanzu ba sa kallon mu, da tuni Malam Abuya ya kalli ya shigo.
Eh, to amma insha Allah very soon zai zama to cewa su ma din suna kallon mu.
Insha Allah.
Muna fatan cewa za su yi haƙuri su kuma ci gaba da bibiya.
Shikenan. Ya kamata mu je mu sha ruwa.
Eh, kai.
Ko? Mu sha ruwa ko?
Ai na ce muku dama gande ne ko? Wai ruwa yake ce mu je mu sha.
Lokacin shan ruwa na yayi.
Shi kwata ba ma rabi yake ba, kwata yake yi, kwata yake yi.
Kwata. To shikenan, ya kamata mu je mu sha ruwa.
Ni kai dai ya kamata ka je ka
To
Dai ina azumi.
sha.
Kai kana azumi?
Yawwa, kai ni ma ina azumi.
Ina ce ni lokacin shan ruwan mu yayi ko?
Kai ma azumi kake ko?
Shi bai yin azumi.
La la.
Yana yi.
Yawwa, kai kaɗai ne gande.
Yana yi. To shikenan.
To ka je ka sha ruwanka, ka je ka sha
Kamata kai ba.
Ni ma na fasa.
ruwanka. To sai an je din, sai an je.
Amma dai zan je. To za dai mu je.
To mu je din, shikenan, mu ma sai mu taya ka mu kalle ka.
To shikenan, ba laifi. A yaya Shahir, ban sani ba ko ka ɗan shirya mana wani abu sai mu ga me ka shirya mana.
Sai ka ce sai mu je talla sai a ƙara dawowa nan wajen.
Yawwa, to shikenan. To yanzu ka ji caye sai mu je talle sai a ƙara.
Mu je talle? To shikenan.
To yan uwa, za mu je mu dan saurare mu, wannan ba talle bane ba ko?
Ta ba talla bane, amma muna talla.
Nasiha ce. Yau muna da tallan, za mu je mu dan sa mu ji yan uwanmu da suka bada
yasa suke son zuwan Ramadan.
Watan Ramadana. To yan uwa, sai mun Kaga za mu tafi ga kira.
Akwai telefon.
To daga yanzu tunda da na
Akwai fatalo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ina jin
Gashi nan muna da Adam daga Najeriya.
Malam Adam ne?
Eh.
To Malam Adam, ina gajiya Malam Adam? To Malam Adam dai ya katse.
Sarki, Malam Adam wayan shi.
Ina ganin dai ya shayar, to a kai mu mu je mu ga mu dawo, su ma su huta sai mu ma mu huta mu dawo. Insha Allah masu kallon sauraron mu, za mu je mu saurari abin da ya shayar ya shirya mana da shi da yaya Umar, sai mu dawo a cikin shirin namu na yara manyan gobe. Kar ku canja tasha.
Na'am.
Ina jin ya shayar bai shirya ba.
Bai shirya ba.
Ina jin ba shirya ba. To shikenan malam, mu ci gaba da maganan amana.
Yawwa, na'am. So
Shi amana kamar da ba amana ba kai, alƙawari ko?
Alƙawari na ai duk dai.
Alƙawari a cikin azumi still.
Eh, na'am.
Idan ka ce wa mama za ka je masallaci,
Kada ka tafi ƙwallo.
Yawwa, shi ka gane ɗan gari.
Ko da kuwa sallar dare ce kuwa. Ka san yanzu da azumi abokanmu suna yin wani abu. Wai ba za a
Na kawo Malam Usman, kana so ka ci wani abu ne?
Da Wani yaro ne maman shi ta ce ya je sallan asham, ya wuce gidan abokanan shi, ana gama sallan asham ya dawo.
Ma'ana kaga
Kaga wannan bai cika alkawari ba ko?
Yauwa, kaga ya ce zai je masallaci sai bai je
Bai cika alkawari ba, to.
Ni ma ina da nawa.
masallaci bai tafi.
To ba shi ya ba mu nashi.
To kana da naka labarin, to kai ma ba mu naka labarin.
Kai menene naka?
Me ya faru kai kuma?
Maman musulunci.
To.
Wani yaro ne ya ce na maman shi zai je sallah, ya je sallah.
Ma'ana shi kaga wannan shi kuma kaga sai Yauwa, kaga ya zama mutumin kirki kenan.
Masha Allah. Shi ya cika alkawari. Masha Allah.
To kuma wanda wannan ɗan haka ake so.
To haka muke so abokanan mu su zamto ko? Idan ka ce wa mama za ka je masallaci, ka je masallaci kamar yadda abokin Malam Haidar ya yi.
Haidar ya yi, gaskiya ne.
Idan ka ce wa mama za ka je masallaci, ka je gidan abokanai
Ka je ko ka je gidan ko ka je ƙwallo.
ko gidan Yawa, to kaga wannan bai yi ba.
Yauwa, to kaga kuma kaga abin da yake son dan ja hankalin yan uwan mu, abokan mu.
Ko? Bai ba. Ka karya alƙawari.
Ka san ana wani abu da azumi sai ka ga wai an ƙirƙiri wani ƙwallo lokacin da ake zuwa sallah, sai ka ga mutane sun tafi suna zuwa yin ƙwallo, musamman yara abokai a cikin layi da kaza da kaza. To gaskiya wannan ina ga ai ba daidai ba ne ba ko?
Bai dace ba.
Kaga bai dace ba a watan azumi da ake so mutum ya Yawwa, lokacin ibada kai karatu, yawwa.
Kamata yayi lokacin sallah ka yi sallah. Lokacin karatu ka yi karatu.
Sannan ma mutum ya gaji, mutum ya je ya bacci ko? Kaga sai ya je ya kwanta ya baccinsa ya huta.
Sai ka huta. Haka in kai bacci yanzu. To shikenan, muna samun kira, bari mu ɗauka.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam Ibrahim daga Najeriya.
Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Ibrahim. Malam Ibrahim suna wasa, yana jin shi da kanwarsa.
Eh, bai san an ɗauka ba ne. Allah sarki.
To shikenan, ba laifi, muna fatan Wayan shi ta yanke.
Malam Ibrahim wayan shi ta yanke. To dai yan uwa ina ga muna da matsalan.
Anas dai muna dai jira idan dai Malam Shahir ya shirya, dai ya shirya.
Ina.
Mu a shirye muke da mu je mu huta.
Yawa, domin mu je mu nishaɗantar da yan uwanmu, kuma kaga wanda suka turo ɗinnan su ma ya kamata su gani, yawa, su gani abin da ake suka turo ɗin ko kaga za su ji daɗi dan nan gaba su ma su ƙara turo mana da mu da yan uwanmu mu samu mu amfana.
Yawwa, saboda su ma su ga kansu. Yawwa, su ga kansu. Yau to shikenan dai kaga dai mu ci gaba kafin ya shirya.
Ko? Yawwa.
Ya shirya zai mana magana sai ya sanar da mu, sai mu je abokanan mu su kalla.
Eh, gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne. To na Muna magana akan irin kaga ƙwallo da yara suke zuwa suna yi wanda bai kamata ba, sannan wasu kuma ma ba ƙwallon suke zuwa ba, sai su je su zauna a yi ta a yi ta hira.
Me ma nake cewa? To shikenan, ina jin ya shirya, Kaman ya shirya ko?
Na'am.
To shikenan, ba laifi, tunda ya shirya. Abokanan mu ɗunguma tare gaba ɗaya mu je mu saurari abin da ya shirya mana.
Eh, ko ya tanadan mana ko?
Tanadar mana.
Yawwa, to don haka sai mun dawo.
To shikenan, ba laifi. Sai mun dawo.
Sai mun dawo, za mu je hutun lokaci.
Sai mun dawo?
Ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Haris. Ina son watan azumi saboda idan an sha ruwa muna cin kayan shan ruwa kamar doya da kwai.
Sunana Usman Idris, kuma ina son watan azumi. Ina cin kayan daɗi a watan azumi, kuma da abin da nake so a gidan mu ana bani.
Kamar me da me ake baka da kayan daɗi?
Kamar kankana, kamar lemo, kamar ayaba, kamar apple.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Haruna Muhammad. Ina so in zama architect idan na girma, kuma ina kishin ƙasar Najeriya.
Ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, kitabullah, kitabullah.
To yan uwa, sannan mu da dawowa cikin wannan shiri da kuma jin wannan ra'ayoyi na yan uwa ko sannan kuma
Kaga shi ita shi wannan abokinmu Na Ali.
na ƙarshe. Ali. Yawwa.
Shi ya ce na jin daɗin Ramadan.
Yawwa.
Sai da duk abin da yake so Ana bashi, kaga yana shan kankana.
Ana bashi. Ana shan To kayan fruits.
Yana shan fruit. So ni ma ka san
A kai dama kaka ce komai.
Ya ce ba yaron nan haka ya ce Usman Idris ya ce sunan.
Usman Idris sunan shi ko?
Okay, sunansa Usman Idris. Oh, kaga saboda takwaran shi ne ya riƙe sunan.
Ah, takwaranka ne ko? To shikenan.
Kai to kai shikenan, kai me kake so da Ramadan?
Ina so Ina son in yi ta azumi.
To na'am. Bayan nan a kayan abinci in an sha ruwa da me da me ka fi so?
A kayan abinci.
Doya.
Doya, masha Allah.
Doya.
Bayan nan fa kai kuma fa me ka fi so da azumi?
Malam Haidar fa.
Fanke.
Fanke? Masha Allah.
Ban ji ba, ban ji ba. Daga murya.
A'a to ƙara, wai bai ji ba, wai bai ji ba.
Fanke.
Masha eh ka fanke da shayi ko?
Fanke? Fanke zalla ko kuma fanke da nono, fanke da madara, fanke da shayi, fanke da siga, fanke da
A'a kai shi wannan a ƙasar Larabawa yake ko?
Fanke da siga.
Yauwa, da siga da kuma me?
Fanke da siga?
Da shayi ko? Yauwa, aha, yana son shayi, yana shan shayi, ai ɗan uwana ne.
Kana shan shayi?
Kafin mu zo ya sha shayi.
Eh,
Amma ba mai zafi ba.
Ya yi sahur ne.
sha
Ba mai zafi ba.
Sahur sai da tsakar dare.
eh yake shi
Sahur sai a ƙarfe 3n dare.
eh ake yi ko? To amma to shi ƙanin sahur yayi da Allah, kai baka sani ba, kai baka san akwai ƙaunin sahur ba?
Kanin sahur ko? To me kanin sahur ma tukunna?
Eh, to zan muku bayanin ƙanin sahur, amma kai ai ka san ƙanin sahur ko?
Ni ban san me kanin sahur ba.
Yauwa, ni da shi ne kawai muka sani.
To shikenan, kai me ka fi so da Ramadan?
To gaskiya ni abin da na fi so da Ramadana in an sha ruwa, lokacin da na yi azumi ne ina so ni a kawo min shayi, sannan kuma
A kayan abinci. A kawo maka shayi ko ka haɗa shayi?
to kuma ni da na yi azumi ina yaro na gaji, ai sai dai a kawo min.
Wa zai kawo maka?
Ina so a na ruwanka mama. Ina so a kawo min shayi, sannan ina son a kawo min ish,
To shikenan, ba laifi tunda ka ce a kawo maka shayi. Ya ari ba waya kawo mai shayi da eha.
ne ba ish ba, burodi. To sannan da burodi,
Burodi. Ka san burodi? Nuku nuku.
ya sani, ya sani, yauwa duka wannan.
Mummuki.
Kalas kai.
Amma ni ban ma tambayi abokin Haidar ba. A wani gari aka haife ka, Malam Haidar?
Najeriya.
Najeriya wani ƙasa, wani gari?
Wannan
Katsina. Katsina ba.
Ba Katsina ba ne, a ina ne?
a ina aka haife ka?
Ba Abuja ba.
A ina ne?
Kai baka sani.
A'a, ba shi ya yi magana mana, ai shi ya san da aka haife shi.
A ina aka haife ka?
A asibiti ko? Yawwa.
Yauwa, a asibiti aka haife shi, shine gari shine.
Ni na sani asibiti ne. To kai fa ina aka haife ka?
Eh, a ina aka haife ka?
A Giwa Hospital.
Giwa Hospital a wane gari?
Je hospital. Wani gari kenan?
A Kaduna.
A Kaduna, masha Allah.
Kaduna.
Eh to kaga shi wannan ba Kaduna ne shi ko?
Masha Allah, masha Allah. Ɗan Kaduna ne.
Eh, ba Kaduna ne. To amma tukunna ma shekarar ka nawa yanzu?
6.
Shekaran ka 6. A wani ajin ka nawa a makaranta?
Grade 1.
Grade 1. Da me da me ake koya muku a makaranta? Oh, to amma kafin ok, to masha Allah.
Double click and drag.
To kafin mu dawowa muna da kira.
Kana da waya.
Eh, an kira ko?
Salamu alaikum.
To masha Allah, Malama Maryam daga ƙasar Nijar ko Niger ce, daga ƙasar Niger.
Niger.
To assalamu alaikum warahmatullah.
Niger. Eh. Dr.
Assalamu
Maryam.
kai malama ce da azumi ne.
Ka sani ko malama ko Dakta ce?
Malama ce. Malama Maryam.
To ina jin malama Maryam ba ta nan.
Malama Maryam ba ta jin mu, amma duk da dai tana tare da mu, tana tare da mu.
Ah, tana nan? To shi kenan, ba laifi.
Na. Malama Maryam.
Amma kafin mu samu numban ta ka san
To Malama Maryam ta tafi. To amma kuma kafin nan kaga za mu miƙa godiyanmu ga Malam Adam Abubakar daga jihar Yobe ko ta tarayyar Najeriya.
eh akwai abokinmu gaisuwa. Yobe.
Shine wanda Ibrahim Abubakar daga Abubakar yauwa, wanda ya kira daga jihar Yobe, ya ta ƙoƙari kuma Allah bai bashi sa'a ya same mu ba.
Abubakar ko Ibrahim? Adam Ibrahim Abubakar jihar Yobe.
To muna masa godiya, muna fatan cewa zai ci gaba da kira ɗin har ya samu. Mun san cewa yana da ɗauke da wani saƙo na musamman ga 'yan uwa da yake so zai isar musu.
To shi kenan, ba laifi. Yanzu kafin duka duka ana nuna mana sauran minti 4 mu je mu ci abinci.
Na'am. Ka je ka ci abinci, mu ba za mu je mu ci abinci, mu azumi, mu azumi muke yi kuma Allah zai ba mu ladan azumi ko?
Mu je mu ci abinci ko Malam Usman ko Malam Haidar? Mu za mu je mu ci abinci ko? Kuma Allah zai ba mu ladan niyya.
Ya kai Allah ba zai baka ba ladan niyyan me niyya me to a me niyya, me niyya?
Ko Malam Haidar? Yawwa, eh mana. Ni da Malam za mu je mu ci abincin mu.
Niya.
Eh, me niyya?
Sai wani lokaci.
Tsohon mai.
Yawwa, shikenan sai wani lokaci.
Oh yauwa shine ka gani? To shikenan.
Yanzu minti 4 ya rage.
To
Yanzu ya Haidar, me za ka faɗa wa abokananmu na Najeriya da Nijar da Ghana da Chad da Gabon?
yauwa kai shi mutum yauwa.
Me za ka faɗa musu su dinga yi?
Eh to amma kafin ya faɗa ɗin ya tuno, za mu je mu ɗan ji wani abu da su yayi Ariba Malam Shahir sun tanadan mana ɗan wani haka dai mu je mu ji.
Eh, tuno. To ai saura minti 4 ne mu fita.
Eh a to mu je mu ji ɗin ai sai mu dawo sai mu rufe shirin kawai shikenan.
To shikenan tun da ka nace.
To yan uwa da mu da ku gaba ɗaya mu kasance domin mu ji sai Shahir kaga tunda sun ta mu ba mu sani ba su ne yayin mu kuma abu ne mai amfani.
In ya shayar sun shirya. To shikenan.
To don haka dai sai mu tafi ɗin.
Ni sai in tashi ma in tafi kawai abuna.
To shikenan sai mun dawo yan uwa. Aka ɓata min rai ma ni.
Ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi Haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
‘Yan yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya a yi gyarawa. ‘Yan yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku yi gyarawa. Bismillah sarki Allah mai kashewa mai rayawa, mai biyan bukatun bayi shine sarkin badawa. Komai in yayi tsanani haka Allah shi ke gyarawa. Neman ilimi yayi umarni bin iyaye mi kamawa. In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa. Allah kai daɗin salati ga ma'aiki sarkin kyauta, mabuɗin duk tarbiyya gun kowa ya inganta. Kasa da iyalansa duka masana sirrin jarumta, da sahabbai ciki managarta malamai ma na yi sakawa. In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa. ‘Yan yara manyan gobe, na kiran ku ku zama musawa, ku dage tarbiyya har da ɗabi'a ku yi riƙewa. Ilimi kar ku yi mata wasa, makaranta ku yi nemowa. Wasannin banza ku bari, haka zai sa ku yi dacewa. In yara manyan gobe.
Alaikum. Sunana Raham Hadis. Ina son watan azumi, kuma idan an sha ruwa ina cin abubuwan da nake so kamar doya da kwai, kankana, dankali da kwai, sannan kuma da apple.
Ramadan Mubarak, Allah ya karɓi ibadunmu.
Ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, kitabullah.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Allah karɓi ba don to shikenan, ba laifi.
Amin, amin,
Kafin na manta, muna gaishe da abokananmu da suke Nijar.
amin.
Za mu kira sunan mutum ɗaya, Faruk, wanda shi ma na ta kira bai samu shigowa ba, amma dai muna fatan insha Allah zai shigo. A kai kuma da
Sai kuma ina akwai Adam Zaharaddin wanda shi ma ya ta kira, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, da fatan kuma za su ci gaba da kira. Sannan wannan shiri din zai dinga zuwa musu ne sau biyu a sati.
Yawwa.
Yauwa, don haka su kasance tare da mu a dukkanin rana Litinin da kuma ranar Asabar, da misalin ƙarfe nawa?
Ran Litinin, Asabar da Litinin,
Da misalin ƙarfe 11 agogon Sudan, yauwa, ƙarfe 12 agogon Saudiya ko?
11 agogon Sudan, ƙarfe 10, ƙarfe 12, eh, ƙarfe 10 agogon Najeriya,
Agogon Saudiya, yau agogon Najeriya da Niger ko da makotan ƙasashe.
eh, Nijar.
To da fatan yan uwa za su kasance din tare da mu a koda yaushe. To kafin mu karasa za mu je mu ji cewa yan uwa wani irin nasiha bakin namu suke so, nasiha ƙarshe a cikin shirin nan.
Eh, nasihan ƙarshe.
Wani nasiha za ka yi ma yara a cikin shirin nan?
Me za ka ma abokananmu?
Cikin shirin nan
Me zai kamata yan uwa su dinga yi yara?
na manta.
Ya manta.
Ka manta?
To kai kuma fa?
Abu zan gaya.
Yawwa, su dinga biyayya ga iyaye ko?
Su dinga biyayya da iyayensu, su so su.
Su dinga musu addu'a.
Eh, akwai wani yaro yana da ƙanin shi bai son maman shi. Sai yaron na son maman shi sosai, idan maman shi bata da lafiya ya zo ya bata haƙuri.
Ya mata addu'a Allah ya bata lafiya ko?
Ya zo ya mata addu'a. Wata rana ya mutu, da aka binne shi, an zo da aka buɗe gawan shi aka ga ba kuɗi.
Allah sarki, ma'ana kaga
Aka ga dai abubuwan kirki a ciki.
kai kirki, ma'ana
Masha Allah.
An ga ƙanƙara da grapes.
kaga aikin alkhairi yana bin mutum, yawa yana bin mutum kenan ko? Kai kuma me zaka wannan
Ka ɗaga murya.
Wani yaro ne
nasiha ko? Eh, na'am. To.
Ya ce na maman shi zai je sallan asar. Ya je wajen wasa.
To na'am.
Ya yi ta wasa.
To kaga wannan shi ma nasihan da zaka masa shine me?
Har maman shi ta zo tana neman shi, ta sha wahalar zuwa.
Sai ta je gidan ungi, sai wajen wasan ta iske shi.
Eh, to wannan kun san tunda za mu zo ma za mu ƙara yin shirin rana a ranar Litinin mai zuwa insha Allah. To za ku zo mana da naku labaran. Kai kuma nasiha ka shine me? Su dinga yi ma iyaye addu'a ko da kasansa addu'a
Kowa ya dinga ma mutane, muna fatan abokanan mu sun ji sun saurara.
Yawwa, to yan uwa, duka duka lokacin mu ya zo ƙarshe ko?
To.
To da haka duka duka a haka muka zo ƙarshen wannan shiri din. A madadin wanda duk suka taimaka wurin kawo muku wannan shiri din, tun daga kan masu ɗaukan hoto, wanda suke kula da na'urori, control, da kuma sai mai girma babban darakta Malam Sani Musa Magawata, mun tare gaba ɗaya da ni da kuma muna ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ku kasance tare da mu a madadin abokin aikin shi Malam Ammar Muhammad Suleiman, sai yan uwa manyan baki da muke tare da su, ga sunan dan uwa Malam Usman da Malam Haidar. Za ku kasance tare da mu insha Allahu ranar Litinin mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu azumi su sha ruwa lafiya.
Yawwa, sannan kuma za ku yi mana addu'a kuma.
Za mu muku addu'a insha Allah.
Yawwa, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yara manyan gobe,